Allah ya kama ka.
To ba damuwa.
Kana ji ko?
Eh.
Ka kai namiji ne. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya.
Zuwa ga gaskiya tsakanin da Allah.
Gaskiya ne.
Yanzu misali.
Eh.
Sai a ce matashi saurayi.
Eh.
Kamar daga Konni zuwa Tawa.
Eh.
Sai ka zuwa kafa.
Eh.
Ka taya yarinya aiki.
Eh.
Ko ka mata wanke wanke. Ko ka kai ma ta so mata abinci.
Eh.
Dan Allah dan Annabi, alamun menene?
Jaki ɗan wahala.
Kai?
Gara wanda bai ma san ciwon kanshi ba.
Ba so ba ne.
Kai, wannan ai ba so ba ne, wannan ai wahalalle kenan, dan boyi boyi.
To shi kenan. Yanzu a ce saurayi matashi.
Eh.
Kawai sai ya zama gidan su budurwa.
Eh.
Ya riƙa ba ta kuɗi.
Eh.
Yana mata kyauta.
Eh.
Yana mata ɗinkuna.
Eh.
Tana sawa.
Eh.
Shi kuma alamun mene ne tsakaninka da Allah?
A gara kenan wannan. Ba duba, ba duba, gara. Saboda halayen ya bata kuɗin ma zagin shi take yi.
Ko ba alamun soyayya ba ne?
Alƙur'an wannan alamu sai ka tambaye ta shin tana son ka wanda kake ba kuɗin, wanda kake ma hidimar shi.
To yanzu Aminu, me zaka ce wa mutanen Tawa?
To, ba abin da za mu ce mutanen Tawa sai dai godiya da fatan alkhairi. Mun ga masoya sosai sosai. Hakika ba abin da ya kai ka ga masoyanka ido da ido farin ciki. Mun gode sosai mutanen Tawa.
Wallahi gashi nan Sun hana motar mu tafiya, ban san me yasa.
To, bari direba ya ƙaraso dai mu ga yadda za a kasance.
Mun gode sosai, mun gode. Sebon. Sebon.
Akwai mu, akwai mu.